Yadda Allah ya ƙera shi ta kanta akwai mu'ujiza a ciki, kuma balantana kuma ma'anar ma'ana ba'arin abin da zatin Allah ya kunshe na baye-bayansa a cikin zatin annabi, to kowanne ya cika da ma'anar da surar. Shine kadai al'insanul kamilu, shi kadai. Yawa Allah ya bashi wannan wato fardaniyar, shine fardun wa laysa lahu naziru, fantafa jam'un wa tasniyatun li hazal mufradi. To hakikar wannan annabi ne, shine ba shi da jam'i, ba shi da tasniya. Yasa ya ce fa jawharul husni fi ghairu munqasimi, shine aka ba shi komai guda, ba juzu'i ba, ba ɓari ba, yayi yawa, ba juzu'i ba, ba ɓari ba. Kattan masuratu kenan wata ma'ana a kashe abu muna yi ana ji, an gane? Shi yasa muke gaya muku ita baiwa ta Allah, Allah ne ba sababi yake koro wa bawansa. Ba wai wani abu kake wa Allah ya ma baiwa ba, kawai dalilin da yake yin baiwa shine in ya nufi yayi kawai. To shi na gaya ma Ummu Ma'abadin, ita kyauta Allah ya kawo mata abin da ake nema, wanda auliya duk suka da annabawa suke ta nema, sai aka kawo mata shi har gidanta. Ita kuma ba yar wani ba, ba yar wani a ce su wani manyan annabawa ko waye da sauransu ba, haka kawai zaɓi na Allah. Tana gidanta a zaune, tana kaman tasha ne inda take, Larabawa fatake suna wucewa suna siyan abinci a gidan. Ai abinci ba irin namu ba ne nan, cikui ne, dabino ne, garin alkama ne, an gane, sha'ir da sauransu, sai kuma nono da ana siye a gurinta. To kwatsam sai ga Saidul Wujudi, Allah ya kawo shi tare da tawagarsa, da Abubakar Siddiqu da Amir bin Fuhaira da Abdullahi bin Uraiqit Laisi, sai ga su a gidan Ummu Ma'abadi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nan ita Ummu Ma'abadin sai ta ga qad tamma suratuhu wa tamma ma'anahu. Yana zuwa ta ga tunda take ake ga ta a tsakiyar ƙasar Laraba a cikin Hijaz, amma ba ta taɓa ganin mutum irinsa ba, ba taɓa ganin ƙirar mutum haka, ba taɓa ganin irin wannan ba. Sannan to kuma ta gigita tana ta kallon surar daga sama har ƙasa, sai kuma ya yi wani aikin da shi kuma ya ruɗa ta. Akuya tana shirin mutuwa saboda yunwa da kishi, ta ƙanjame daga fata sai ƙashi, sai ta ga ya fitar da ƙwarya biyu na nono a jikinta. To sai ta rasa wanne ne ba ga shehi nan, sai ta rasa wanne ne ba wanne ne ba za ta yi. A buɗe guri na. Bismillah, akramakallah. Bismillah, bismillah, bismillah. Saboda haka Ummu Ma'abadin, Allah ya ƙara mata yadda, Atika binti Khalid Khuzaiya, ta rasa wanne za ta duba, surar jikin manzon Allah za ta duba ko ku aikin nasa, kowanne ya ruɗa ta. To ita ce ta ga qad tamma suratuhu wa tamma ma'anahu, lokaci ɗaya ga baki ɗaya aka gigita ta da sura, aka gigita ta da ma'anar. Saboda haka mijinta ya zo ya ga nono ƙwarya biyu, ashe ya yi gudun wuce sa'a, sa'ar ya baro ta a gida, shi ya tafi can daji yana neman inda awaki za su samu kiwo ko a samu wani abu a jikinsu na abinci. Shi kuma sa'a ta yi gida kuma ta tarar da shi a gida. Allah da iko yake. To Allah ya haɗa mu da sa'a. Saboda haka nan da ya dawo ya ga wannan nono cike da ƙwarya, bayan dama an yi ƙwarya ɗaya an sha, an sha, an sha, an yi ɗak. To kuma ga wannan ƙwarya ɗaya kuma ladanta kenan wai aka bata. Aljaza'u min jinsil amali. Saboda haka abu mata ƙwarya ɗaya, shi Abu Ma'abadin ya zo ya gani, anna laki haza, wannan kuma fa ta ina? Ta ce marrabi na rajulun mubaraku. Wani mutum ne mai tarin albarka, ban taɓa ganin albarka irin wannan ba, shi ya wuce ta nan. Sifihili, Ta ce ra'aitu rajulan zahiral wada'a, na ga mutum mai mabayyanin haske. Ta kasa faɗa ta ce fari ne ko ja ne, kawai dai zahiral wada'a. Ba ta iya cewa ko fari ba ne ko ja ne, zahiral wada'a, mutaballijal wajihi, hasanal khalqi, wasimun qasimun, lam tu'ibhu thajla wa lam tuzri bihi su'la. Tace fi ainihi da'ajun, fi ashfarihi wadafun, fi sautihi sahalun, fi unuqihi sada'un, fi lihiyatihi kathathatun. Duk fa siffanta jikin take tukunna ba wannan aikin shi kuma wani abu ne daban, ma'anahu kenan. Ta ce in ta kallama alahul baha'u wa in samata alahul waƙaru. Wato haka Ummu Ma'badin ta ci gaba da wasafa manzo Allah, ta ce ka anna mantiqahu hazaratu da ka karanta jiya, hazaratu nazimin ya tahaddarna. Wato in yana magana da kasan carbi kake ja, haka lafuzansa suke fita ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Ta ce lahu rufaqa'u yahufuna bihi, in takallama ansatu li kalamihi, wa in amara badaru li amrihi, mashudun mahfudun mahshudun, laysa bi abisin wala mufannad alayhi salatu wassalam. To haka ta ci gaba da wasafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga Ummu Ma'abadin kenan, ita ce farkon hadisin ta, shine farkon hadisi a cikin Shama'ilu, wanda malamai daga baya suka zo suka yi littattafai a kansa. Imamu Tirmidhi shi fara yin littafi a cikin Shama'ilu Rasulullahi. Ba na tsammanin a cikin wani a cikin halitta Allah kaf akwai mahalukin da ake karanta zatin jikinsa sai annabi. Ba wanda ake karanta gangar jikinsa, kowa dai sai dai a karanta ɗabi'unsa, halayensa, iliminsa, irin ayyukansa, ibadarsa da sauransu. Amma gangar jikin mutum to ɗaya ce tak ake karantawa, ita ce gangar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga sama har ƙasa. Wannan shi ma karanta wannan ibada ne, kuma saninsa dole ne. Yawa bayan da za a dole sai ka san abin da ya shafi zatin gangan jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga Ummu Abadin kenan kyauta. Haka ya faru ga abin ga ita sai da Halimatu Sa'adiya. Ita ma ba baiwar ta fito nema ba, duk sun fito ne da ita da 'yan uwanta mata a neman abin duniya, su sami 'ya'yan suwana da wane wanda za a samu a samu ɗan mata'i. Saboda haka kowace ta sami irin wanda ake so a cikin mabiyan shi. Kuma Allah ya ce sai wa Halima baiwa, ko tana so ko ba ta so. Shi Allah ko ba ka so fa sai ma, in yana so ya ma shi. Yawa, saboda haka ba shi ta nufo ba sam, ‘ya'yan masu kuɗi ta nufo ko ‘ya'yan sarakai. Saboda haka nan da ta taho ta rasa wa'yancan ɗin, don kar ta koma hakan nan ba wani abu saddan. Saboda haka ta zo ta ɗauki Saidul Mursalina da iko yake, wai da wani take nufi ba shi ba, da iko yake. Ashe ita ta ɗau ƙwaya, su wayancan ‘yan uwan nata ashe karmami suka ɗauka. Yasa sai Mal Busir ya ce habbatu ambatar sanabila, ita ta ɗauki ƙwaya da take, kasan ƙwaya ita ake shukawa ta tsirar da zangarniya ko? Wannan zancen nata da muke cikin zangarniyar wannan ƙwayan ne. To ai karamar da Allah ya wa annabawa ne, wata rakana alai fil akhirina, kowane annabi sai a ce mun ba masa kyakkyawan ambato a cikin na baya za a yi ta to gana na Halima a nan ce ɗaya muna zancen ta yau. Su kuma wal asfu ladaihi yastashrafu du'afa'u. Ashe su wa'annan raunana ne, karmami suka ɗauka. Karmami ko ya za su ƙare, sai dai a jefa shi a tanderu, ko ba haka ba? Saboda haka suka ɗau karmami Ina tsammanin komai bincikenka a cikin ilimi ba za ka iya gano sunan ɗaya daga cikinsu ba. To amma fa kada mutum ya garaje, ban sani ba. Malam Sama'ila, kuna da nazarce nazarce, akramakallahu. Wa'annan matan babu wani malami mai karatu da zai iya gaya maka ga sunan wance a cikinsu. An shafe su da su da abin da suka ɗauka. Amma na Halima fa da ta ɗauki Saidul Mursalina, kaga ga ta Ubangiji ya wanzar da sunanta. Baka santa cikin wani yawan ibada ko sallah ko ilimi ko ruwaya ko kaza ko kaza ko kaza ba, ko an san wannan ba abin da aka karɓa na wani abu na ilimi daga gare ta. Wannan hidimar da ta yi manzon Allah a cikin wannan shekarun ƙasa da shekara 4 shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wanzar da sunanta. Gata gana na Ummu Abadin. To kaga hakan nan yayi wa Sayyida Khadija, Allah da iko yake. Maulidin namu kuma yau ya kare kan mata. An gane? Ba mu san haka za a yi ba. Allah ya kawo maulidin kuma cikin sha'anin mata. Kaga na Hadijatul Kubra, na sha karanta muku wannan karatun, na sha faɗa, na sha faɗa, na sha faɗa. Duk cikin matan da manzala ya inganta ya aure su ya tare da su, su 11 ittifaƙan, to ba kamar na Hajjatul Kubra a cikin mukami, ba wanda ya kai ta mukami da matsayi. Amma kuma kullum muna faɗa tare da ita ɗin nan, ba ta taɓa yin hamsu salawati ba, ba ta taɓa azumtar Ramadana ba, ba ta taɓa yin hajjatul Islami ba, ba ta taɓa yin zakka ba, ko waye, duk ba ta taɓa yin ko ɗaya a cikinsu ba. Su ko matayen daga wacce ta shekara 50 tana wannan, wacce ta shekara 40 tana wannan, kuma tana yin sallah a bayan manzon Allah, ta fita yaƙi tare da annabi, ko ɗaya Nana Hajja ba ta yi ba. Ba a taɓa ruwaito hadisi daga Nana Hadija a ce haddasa na haddasa na, wani ya ce haddasatna Hadija Kubra, ba a taɓa yi ba. Amma duk da haka ga baki ɗaya matan manzo Allah ba wata kai ta daraja da matsayi da kima a gurin Allah da manzon Allah. Ma'aiki ya faɗa da kansa, Nana Aisha ta yunƙura nan ta kamo matsayin Nana Hadija, ya ce ki haƙuri, Allah bai musanya min da irin Hadija ba. Yawwa, kuma ita Allah yana aikowa musamman, Ubangiji yana aiko da mala'ika, yanda za ka aika a gaida mutum hakan nan Ubangiji yake aiko Jibrilu. Abinda ya zo yi, ya zo ne ya isar da gaisuwar Allah ga Nana Hadija. Allah yana gaishe ki. Kai, tashin hankali, wane mutum? Kai, Allah yana gaishe ki, kuma manzon Allah aka gaya wa shi, aka zo da saƙon dan shi zai ji magana, shi kuma ya isar mata. Yau saƙon nata ne ita kaɗai. Me ya jawo mata haka? Ibada ta fi kowa, sallah, zakka, azumi, hajji, duk bata ko ɗaya ba wa'annan. Karantarwa ta yi, ta karantar da duk bata taɓa karantarwa ba. To ya haƙoƙi ta yi ko sadakoki ta yi ko wane ne, oho, duk ba wannan. Kawai abin da ta yi ta fi kowa shine ta fi kowa kula da annabi, ta fi kowa damuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Allah nan shine ainihin tasharsa tabaraka wa ta'ala. Saboda haka kaga wayannan mateku dukkan su sun samu baiwa albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kula da annabi. Shi yasa ake ganin wanda suka gane addini da kyau su suke kula da maulidi. Da suka Allah ya musu buɗi, ya musu fatahi a cikin addini, su suke kula da maulidi. Kaga Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ya kawo mana wannan aiki na maulidi. Ba don wani abu ake zama ba, an haɗu ne kawai saboda annabi. Nan ba za mu yi zancen komai ba, ba za mu yi zancen kowa ba in ban da zancen annabi. In kaga sunan wani ya ratso a cikin zancen ne, yawwa, in a cikin zancen ne, in Allah ya ma wata baiwa a cikin annabi, shikenan sai a ce fa ka'abun wa hassanun unila karamata bi madhika ya mamunu fil jahr wal gaibi. Ka gani, da Kabu da Hassan dukkan su Allah ya musu karamci, ya ba su karama saboda bambadanci da kirari da suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma abin da ya tara mu kenan a nan, kaga wannan min qabli hadibtan nan, Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalibi shi yawa manzon Allah ita, kuma a gabansa, kuma sai da ya nemi izini sannan aka yi.
Ya nemi izinin manzon Allah a cikin yayin, kuma manzon Allah ya masa izini yayi. To wannan min qabli hadibta da ka gani, shi Ibrahim Allah ya kara masa yadda, ita ce waƙar da ƙasida farko a cikin karatun maulidi. Kuma duk inda za a yi maulidi in ba ita, shi yasa kuka bani mamaki, dan nan gidan gidan maulidi ne. Tun da na zo na zauna nake zira ido na ga tahani'a ban ganta ba, har aka ce kuma mu fara ban ga tahani'a ba. To ku canza wannan tsarin. Yawwa, kyan wurin maulidi in an zo a ga tahani'o'i, ba wai guda ɗaya ba. Zancen a ce wai an zo maulidi a ce wai bari mu tafi neman tahani'a, to wannan bai ba. Kamar ranar sallah ne ka ce bari na tafi neman kayana na sallah. An gane? Gyara ne, sai ku karɓe shi. Idan za a yi maulidi, yanda za ku yi tanade-tanaden abinci, haka za ku tanadan mana tahani'a. Mu ta mafi muhimmanci a gurinmu wannan abincin. Haka za ku tanado alburda, ku siyo dozin dozin ku ajiye, kowa ya zo ya ɗauka a karanta tare da shi, in ya ga dama ya mai ya ajiye, in ya ga dama ya tafi da ita an bashi. To shine maulidi daga yau, an gane ko? To haka ake yi. Ita min qabli hadibta, Shehu Ibrahim ya fara da ita saboda ita ce farkon maulidi a duniya, maulidin da aka yi wa manzon Allah a gabansa, kuma daga bakin baffansa. Shi ne ya nemi izinin annabi ya ce, ya Rasulullah, ina so na yabe ka. Ashe karanta masa waƙan maulidi zai yi. Manzala ya masa izini, ya masa addu'a, qul la yafdulillahu faka. Shi kenan ya fara min qabli hadibta fi zilali wa fi mustawdain haythu yuksaful waraqu thumma habatal bilad la basharun anta wala mudghatun wala alaqu mutahharan tarkabu safina wa qad aljama nasran wa ala wal garaqu. Wato tunqalu min salibin ila rahimin idza madha alam ba da dabaqu wa anta lamma walid abin nan sai yake cewa wato waratta naral khalil muktataman tajulu fi falasta tahtariqu tunqalu min salibin ila rahimin idza madha alam ba da dabaqu hatta tawabatukal muhaimin min hindifa aliya ta ta nudaqu wa anta lamma wulidta. Ashe waƙar maulidi ce. Wa anta lamma wulidta ashraqatil ardu, na a gaban ma'aiki aka yi. Ka ce ba a yi wa manzo Allah maulidi ba a gabansa, sahabbai ba su ba, kai ne dai baka gani ba. Wa anta, injin sayyiduna Abbas yake gaya wa annabi, lamma wulidta ashraqatil ardu wa da'at bi nurikal ufuqu fa nahnu fi zalika diya'i wa fi nuri wa subular rashadi nahtariqu. Shi yasa saboda ita ce farkon waƙa maulidi da aka fara yi a duniya, Shehu Ibrahim ya saka ta, shi ta ce farkon kasida a cikin wato wannan tani'a. Allah ya kara masa yadda, Allah ba mu albarkacinsa. Yanzu ga
An gama maulidi.
To ina.